Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali, kashi na 39. Gaba ɗaya matan gidan Salati suka kwasa, babu kuwa tare da shi aka sallame Salatin. Sannan Mama Talatuwa ta ce, "Wallahi malam ka ji tsoron Allah. Ka ɗauko yarinya ƙarama tana juya ka?" Kallon shi ƙiƙiye mata ya ce, "Idan fitsari banza ne kaza ma ta yi mana." Banza ta masa, kowace da abin da take faɗa, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Baba ko ya toshe kunnuwansa ya ce yana nan da ƙudurinsa, babu mai saka ya fasa ɗaura auren nan. Matan gidan da 'ya'yansa sun yi takaicin hukuncin da ya yanke, don haka Mama Sa'ada ta fi kowa jin ciwo, saboda an ce za a aura wa Arfat kafiri. Hakan ya sa ta fito da mahaifi tana riƙe da hannun Arfat, ta kama hanya za ta fice daga gidan. Baba ya leƙo ce, "Ba dan da kan badari na rufe ƙofa ba na gama aure tunda zan samu in haifi namiji. Da idan kika tafi kafin ki dawo sai dai ki tarar da sabuwar amarya a ɗakin. Sa'a ki ɗaya na gama aure." Mama Sa'ada ta juyo ta ce, "Dan Allah kar ka fasa malam, ka ɗauko ƴar shila ƙarewa amarya." Suna fita ya ce, "Ki sani dai ba a yaji a gidana. Idan kin gaji da zaman gidan ki kwaso kafa ki dawo, ki share ɗakin ki ki shiga." Bata ba shi amsa ba, da ta saki Arfa suka kama hanyar gidan kaka, domin ta san ita kaɗai ce za ta musu maganin wannan masifa. Amma in ba haka ba tabbas babu sai ya ga an ɗaura auren nan kamar yadda ya niyya. Ko da suka je gidan kaka, mama ta kwashe komai ta faɗa mata. Kaka har da ƙwallar ta kai ce, haka suka hau Napep suka taho, tana ta sallallami a hanya. Lokacin da suka zo, amarya tana zaune akan dutsen da baba yake alwala. Shi kuma yana tsugunne a gabanta. Yana zuba mata ruwa a hannunta tana alwala. Sai washe baki yake yi kamar an masa albishir da gidan aljanna. Da sallama suka shigo gidan, baba yana ganin kaka ta shigo, ya fara aika wa mama Sa'ada harara. Yana ganin ta rena shi, tunda har zai yanke hukunci ta je ta faɗa wa mahaifiyarsa. Wato tana so ta haɗa shi da uwarsa. Sadiya. Tun daga wannan rana sai ta daina marmarin ma ko yin hanyar ɗakin Minal ne, bari a kai ga shiga ɗakin. Tunda dama ba wai tana zuwa ɓangaren ba ne. Illa iyaka kiranta da ta yi na neman ɗauki. Abu ɗaya ta saka a ranta, daren zai idan har Minal za ta ƙara kiranta neman ɗauki, ba za ta je taimakonta ba. Sai dai ta ɗaga waya ta kira mijin ta sanar da shi. Idan ya zo shi ko daga ina yake sai ya zo ya taimaka mata. Tunda rayuwar ta zama abin tsoro. Ka taimaki mutum shi kuma mugun nufi ne a ransa. Minal kuwa sai dai idan Nasir baya nan ta shiga ɗaki ta kulle tana ta soyayya da mazan banza. Idan ta fita unguwa su je su keɓe su ci amanar aure. Shi yasa yawanci kullum a cikin tambayar fita take. Shi kuma tunda bai san wainar da ake toyawa ba, sai bai kawo akwai wani abu mara kyau da take aikatawa da auren nata ba. Sai dai yanzu abin da ya fara ci mata tuwo a ƙwarya shine yadda Nasir yake neman kafa mata ƙahon zuƙa yanzu idan ta tambaye shi fita. Sai ya ƙiƙashe ƙasa ya ce ba yau ba. Akwai ranar da suke da wani dadiranta za su haɗu, dama a online ta haɗu da shi. Ya mata alƙawarin wasu maƙudan kuɗaɗe. Haka ta fara shirin tarbarsa ta hanyar babbakawa cikinta magungunan mata marasa inganci. Sha wancan, shafa wancan, saka wancan. Ta riga dabaru irin nata idan suna so su burge miji. Sai dai kash, sanin Nasir baya kawo mata wargi, sai ta saki jiki da sanin zai barta, tunda bai taɓa hana ta fita unguwa ba. Sai dai a lokacin da ta je ɗakinsa, domin yanzu ya koma tarakarsa, idan wancan girkin ta ya zo sai ta je ɗakin miji. Zaune yake ranar girkin Sadiya ne ma, Minal ɗin ta je ɗakin nasa, yana zaune yana karyawa. Lokacin Sadiya ta fito saboda kukan Khalifa da ta jiyo. Da sallama ta shiga ɗakin tana kariraya ta samu waje ta zauna. Dan so take kafin ranar girkin ta ya zo Nasir ɗin ya bi ta kan magungunan da ta sha matsayin gyara ba domin shi mijinta na sunna ba, sai dan wani can ƙaton banza. Bayan ta zauna ta gaishe shi ya amsa yana ci gaba da shan shayi. Tunda shi idan ranar girkin Sadiya ne ita za ta ba shi abinci, kuma yanzu babu laifi yana adalci a tsakani. Domin hatta abinci ma da kuɗin cefa ne. Ita ma Sadiya tana samu ya bata, ta sami ‘yanci daidai gwargwado. Cike da kisa ta ce, "Baby, dama fi cewa ne zan tambaye ka domin zuwa duba Safiya. Amai da gudawa ta yi har ta kwanta a asibiti kwanan ta biyu." Daguwa yana mata wani kallo da sai da ta sha jinin jikinta, tana rayawa a ranta saura kiris ya shiga kuma boka, yanda kallon banza ma ba zai yi mata ba. Akwai shirin da take son a yi mata a kansa, sai dai tana kan haɗa kuɗaɗen ne. Yana kafe ta da ido ya ce, "Wace Safiyar?" Tana masa kallon mamakin tambayar da ya mata ta ce, "Wacce ka sani daga ciki?" Sai ya ɗan murmusa ya ce, "Subhanallah, Allah ba ta lafiya. Yaushe ne aka kwantar da ita?" Ta ce, "Jiya da daddare aka sallamo ta." Idanu ya tsira mata ya ce, "Ita kuma Safiyar da muka haɗu da ita jiya da yamma ba, zan wuce ta layin suna tsaye da wasu ana biki a wajen." Dan dalili cewa ta sai ta matse ta ce, "Gaskiya ko dai mai kama da ita ka gani?" Da mamaki ce, "Safiyar da haɗa min hannu dai ta tsayar da ni muka gaisa?" Duk dai tana mamakin maganarsa. Ko kaɗan bata san an yi hakan ba, da ba za ta tambaya ba. Da wata ƙarya za ta shirya, cike da wayan cewa ta ce, "Allah ya shirye Safiya. Ina ga tun daren shekaran jiya ne to aka sallamo ta.
Da hakan ne dan je dubiyar, shi ya saka ta ce mun jiya ne. Da mamaki ta ji ya ce, kuma dai menene ba yau ba gaskiya. Da ya fargaba ta ce, sai yaushe? Ya ce, sai ran da ne niyya. Ya faɗa yana miƙewa don ya gama cin abincin, kasuwa yake son tafiya. Dama ya shirya. Da sauri ita ma ta miƙe tana faɗin, kar ka mun haka dan Allah. Haba Nasir, ni kake hanawa fita unguwa? Cike da daki ya ce, wallahi ba za ki je ba, saboda lafiyar ta kalau. Daga haka bai jira cewa ta bai ɗauki makullin motar sai ya fita. Ta biyo bayansa tana masa magiya, amma ko kula ta bai yi ba. Lokacin da suka fito, Sadiya tana yi wa Khalifa alwala. Wani uban kallon raini da tsana ta jefa wa Sadiya. Amma Sadiya ta kauda idanunta ta mayar kan Nasir ɗin bayan ta ɗago daga wanki wa Khalifa kafa ta ce, a dawo lafiya, Allah ya ba da sa'a. Amsawa yana saka hannu aljihu ya ɗauko kuɗin cefane ya bata. Hannu biyu ta saka ta karɓa. Gaba ya abinsa yana jin Minal tana yi masa magana ya barta ta je, amma ya wofantar da ita. Minal cike da harzuka ta ce, idan har kina ganin akwai riba a cikin shiga tsakanina da Nasir, to ki ci gaba, dan halakka fasa. Amma ina ƙara tabbatar miki da cewa ni ciwon ido ce. Wallahi sai kin yi nadamar raba tsakanina da mijina. Da sanin reshe zai juye da mujiya. Tana gama faɗa haka ta yi ɗakin da fuhuhu. Sadiya da kallo ta bita, ta kama hannun Khalifa suka shige ɗaki, ta saka shi ya sallah. Ta bashi abinci yana ci, ta fito ta je ɓangaren Nasir ɗin, ta kwaso kwanukan ta kai kicin ɗinta, ta koma ta gyara ɗakin tas ta kulle. Bayan Minal ta koma ɗaki, ta ɗauki wayarta ta hau WhatsApp. Ta yi sa'a Safiya tana online. Nan ta hau tambayar ta je sun haɗu da Nasir, nan ta tabbatar mata da hakan. Cike da takaici ta ce, da na san kun haɗu da ba zan shirya ƙarya a kanki ba. Da wani abu zan faɗa masa na daban. Safiya ta ce, me kika ce? Nan ta kwashe komai ta faɗa mata. So sai Safiya ta ji haushin abin, hakan yasa ta ce, yanzu Nasir hauyansa yayi kaurin da zai hana ki fita unguwa? Ko da a ce ba gaskiya bace cutar, ai da sai ya barki, tunda kin nuna masa wajena zaki zo. Ke ma kina da matsala. Maimakon ki rabu da shi, idan ya fice ki saka naki mayafin da takalmin ki fice saboda gaban ki? Minal ta ce, ai kin san dai shi ba shi da wani takamaiman lokaci. Wani lokacin ya dawo da wuri, wani lokacin ya daɗe. Kuma kin ga su mutanen mu wani lokacin daga sun ɗanɗana zumar ka, sai su ki barin ka ka tafi, an ringa abu ɗaya kenan. Kin ga idan ka tambayi miji fita duk daɗewar da kai dai, kana da hujjar da zaka kare kanka, wato ka tambaya. Amma idan har baka tambaya ba, kai kanka ba za ka samu nutsuwa aiwatar da abin da ka fita yi ba. Safiya ta ce, kuma da wannan dan wannan. Kuma dai ke kika bar kashi tun ranar kwasa. Dama da a ce ke kaɗai ce a gidan sai ke warwasawa, ba za ma ki tambaye shi fita unguwar ba, bari ya hana ki. Wata ran daga ya cika rigarsa da iska yana can kasuwa yana fama da zafin rana. Ke ko sai ki gayyato wanda yake akan layi. Idan nawa gida suka taki shakata. Amma wannan bakan munafika kishiyar taki mai kafa kamar itace. Minal ta ce, wallahi ita kaɗai ce matsalata. Amma tun da har haka ta faru, na san matakin da zan ɗauka. Wallahi sai na yi mata abin da za ta kasa samun mafita. Sai na ƙulla mata sharan da za ta kasa fita daga ciki. Yanda lokaci guda hukuncin sake zai hau kanta babu kokwanto. Safiya ta ce, Haka dai wancan lokacin ma kisar taki ba ta yi wani rana ba, a ƙarshe dai ta ci galaba. Tun daga shi ne yanzu wani yanci ta samu na musamman a gida. Abin da a baya kare ma ya fita daraja. Minal ta ce, yanzu dai ba zan baki kunya ba. Zan yi mata sharin da zai fusata zuciyar miji, sharin da shi mijin zai kasa mallakar kansa a lokacin fushin. Bari har ya jira wani lokacin yanke hukunci. A take zan yanke mata ba tare da bincike ba. Ai tunda aka fara kokowa da cika burina, wallahi gwara na fitar da ita daga gidan. Sun ji ma suna tattaunawa kafin ta sauka daga WhatsApp din. Tana sauka sai ga kiran mutumin da suke za su haɗu yau. Wani takaici ya tarnike ta, musamman da ta kalli saman madubinta. Daga zaman ni'ima mai suna Gigi tashi, wacce 10,000 ta siye ta ta shanye ɗazu, don ta san za ta karɓo fiye da abin da ta kashe linkin ba linkin ma. Waya suke yana faɗa mata irin yadda za ta yi farin cikin haɗuwa da shi, tare da zuzuta yadda zai nuna mata ya sha bamban da sauran mazan da ta sani. Wannan kalaman da yake mata, hakan ya saka bata ma sanar da shi cewa ba za su haɗu ba. Shiryawa ta yi tsaf, ta ɗauki wayar da ta fito tana buɗa da kamshi ta rufe ƙofarta. Lokacin Sadiya ta sharo kicin ɗinta tana tattara sharar za ta kwashe daga fitowarta. Mamaki ya kama Sadiya bayan ta san ta ji lokacin da take tambayar Nasiru unguwa bai batta ba. Ya fita. Amma sai kuma ta yi tunanin ko a waya ta tambaya ya batta. Sai kuma take faɗa wa zuciyarta ina ruwanta da sabgarta. Har ta kusa ƙofar gida ta juyo ta kalli Sadiya cike da gadara ta ɗaga murya ta ce, to almunafinfin, saura na ji wani abu ya biyo baya. Wallahi idan har kika yi gulmata a wajen mijina. Daga haka bata karasa ba, ta juya za ta fita. Ƙarar tsakin da Sadiya ta ja shi yasa ta sake saurin juyowa ta kalli inda Sadiyar take. Sai ta ga Sadiyar ta ci gaba da kwashe shararta cikin halin ko in kula. Ganin tana da abin yi ta fice daga gidan ba tare da kula Sadiya ba. Sadiya a fili ta ce lalle iska tana yawo da mai kayan kara.
Ta faɗa a fili tana mamakin mata masu hali irin na Minal. Halin fita daga gidan miji babu izininsa, duk da haɗarin tsinuwar mala'iku da yake ciki. Sai dai tunanin ko ta karɓi izinin a waya ya saka ta kawar da maganar, tare da tunanin cewa ina ruwanta ma. Bata tashi dawowa ba sai shida saura, kasancewa abokin shege a yadda ta ya ɗauke ta sun yi ta saka gari, ya mata sayayya. Ko tsoron ta haɗu da idan sani ba ta yi ba. Tana mata aure amma tana yawo da ƙaton banza. Sai yadda ya mata can gidan Mummy ta wuce ta kai mata tana faɗa mata cewa abokin karatunta ne suka haɗu ya siya mata. Nan ta bawa Mummy kayan makulashen da atamfofi da les guda biyu. Kasancewar dama daga ɗan nesa da gidan Mummy ya ajiye ta, sai ta hau a daidaita sahu ta nufi gidan Nasir ɗin. Nasir ya shawo kwana gidansa kenan ya hangi a daidaita sahu tsaye a ƙofar gidan, sai dai kafin ya ƙara so mai Napep ɗin ya ja ya tafi. Sannan da ya zo giftawa bai hangi kowa a cikin Napep ɗin ba. Lokacin da ta shigo cikin gidan ko matsayin sallama Sadiya bata samu ta yi mata ba. Haka ta shigo ta nufi ɓangaren ta tana wani ɗaga kai, ita ala dole mai rashin ta ido. Bedroom ɗinta ta nufa, ta ajiye mayafin ta cire kaya za ta yi wankan tsarki, don haka suka wuni suna abu ɗaya, ko sallah babu. Bayan sun gama da ya ce a yi wanka, sai ta ce ya yi kawai, ita za ta mayar da kayanta, idan ta je gida ta yi wankan. Ba ta so mijinta ya dawo ya tarar ba ta nan, don zai da ya hana ta fita ta yi. Tana shirin shiga ban ɗakin ta jiyo tsayuwar motar Nasir ɗin. Baki ta taɓe tana cewa, Allah ya tarfa wa gari na nono. Ina haɗu da masifaffen miji, amma da sanin zan yi maganin ga, don Minal ba kan wallasa ba ce. Kamar mai shirin tara tarzoma ko kuma wanda yake a filin yaƙi, haka Minal ta jiyo yana kwalawa Sadiya kira. Sadiya da sauri ta fito daga falo har tana neman faɗuwa, gabanta yana faɗuwa. A tunanin ta fitar da Minal ta yi zuwa ta yi wani abun ta kunno shi. Shine za a koma a gidan jiya. Sai dai fitowar ta ji ba abin da take zargi ba ne, domin cewa yi, waye ya zo a daidaita sahu? Na ga mai a daidaita sahu a ƙofar gidan nan. Dum gaban Minal ya faɗi. Da sauri ta fasa shiga ban ɗaki jin Nasir yana shirin ballo mata ruwa. Dan ta san yanzu nan wannan matar tasa mai kama da gida kuma za ta ɓata mata aiki. Hakan ya saka daga ita sai zanin da ta daura ta fito daga ɗakin har tana tuntuɓe. Sai da ta zo dab da fitowa daga falon ta sai ta kanta, ta fito tana washe baki da ce, "Wai mai a daidaita sahu ka gani yanzu? Mimi ce fa ta aiko shi ya karɓi saƙo a wajena." Ta faɗa tana fatan ƙaryar da ta zabga ta samu matsuguni. Waiwayawa ya kalle ta sai ya ce, "Oke?" Ya faɗa yana nufar hanyar ɗakinsa. Boye ajiye zuciya Sadiya ta sauke jin an sun ce da baibayin da aka mata, don gaba ɗaya ya ɗaure ta ne. Idan ta amsa daidai ta shiga matsala a wajen Minal, duk da ba tsoronta take yi ba. Sai dai ita ba ta son tashin hankali, kuma dai gashi tana fama ma da kanta. Wani kallo Minal ta yi mata ta juya tana wani bubuɗawa ta koma ɗakinta. Shi da mata ne ya buɗe ɗakin sa ya shige. Fitowar Khalifa yana mata magana ta ce ya koma ya zauna. Ya ci gaba da kallo za ta je wajen abbansa. Minal kuma wankan da ta shiga ta yi. Bayan ta yi wankan tsarki ta ɗora da wankan sabulu, ta fito ta ɗauro alwala ta fito, tana ‘yar waƙarta, haka ta hau jera sallolin da aka biyo ta. Sadiya kuwa ta je ta shiga ba mijinta kulawar da ta dace, tana rayawa a ranta cewa ramin ƙarya dai ai ƙwararre ne. Wace gari da yamma, Minal tana kwance tana waya a bedroom ɗinta, ta ce, "Na faɗa maka karka kuskura a samu matsala fa Abba Titi. Ka yi komai a sannu." Daga ɗaya ɓangaren ya amsa da cewa, "Kar ki samu damuwa. Ai ni duk wannan ba matsala ta ba ne. Abu ɗaya zaki kawai kike sanar da ni lokacin da yake gida don in fara aiki na." Sun ji suna tattaunawa inda ta masa sallama sannan ta shiga WhatsApp ta goge saƙon lambar da ta tura masa. Da magariba Sadiya tana ɗura zoɓo da mango. Khalifa ya taho da wayarta da take ƙara yana miƙo mata. Karɓa ta yi sai kuma ta ga baƙuwar lamba. Oke ta danna tana kara wayar a kunne. Ta yi sallama da muryarta mai sanyi da kuma shiga jiki. Abu Titi idanu ya limshe kafin ya ce, "Barka da wannan lokacin. Fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Idan hakan ya kasance sai na fi kowa shiga farin ciki." Dan mamaki ne ya kama Sadiya, ta yi saurin cire wayar daga kunnenta. Ta ga dai baƙuwar lamba ce, sai kuma ta mai ta ce, "Bawan Allah, ba wacce kake nema ba ce, ina ga dai an saba lamba ne." Wani murmushi ta ji yayi mai sauti haɗe da sakin ajiyar zuciya da ta doki dodon kunnenta. Ya ce, "Haba dai, ko dai kina cikin mutane ne?" Tambayar ta bata mamaki sai ta ce, "Malam dakata da Allah. Na faɗa maka ba wacce kake nema ba ce ba, ni ba ta aure ce, don haka ka sake kiran wannan lambar." Bata jira cewa shi bata kashe wayar, ta ajiye ta cigaba da abin da take yi. Da abin da Sadiya take yi, Minal tana laɓa a wundan falonta tana kallon Sadiya. Ganin Sadiya ta kashe wayar, ta ajiye, ta yi kwafa ta ce, "Da ni ke zancen." Washe gari da daddare har ta kwanta, kasancewa ranar Nasir ba a ɗakin ta yake ba. Ƙarar wayar ta shiga ruri, idanunta suna rufewa saboda yadda take jin sun mata nauyi. Bata tsaya duba sunan ba, ta ɗaga, dan dama bata daɗe da gama dannawa ba ta ajiye. Tana sakawa a kunne sai ta ji. "Barka dai abu ƙauna, hakkin kwanta ne?"
Ko ni yake jira na zo na taya ki bacci? A kiɗa mata tashi zaune gaban ta yana faɗuwa tana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai a lokacin ta lura da lamba ce, tsabar rudewa bata san lokacin da ta datse kiran ba. Lokaci guda ta fara tunanin wannan wace sabuwar kaddara ce za a ke kiranta tana mata aure. Abin har ya fara zarce tunani ake tambayar ta za a taya ta bacci. Wannan kalaman sun yi tsauri. Lokaci guda ta nemi baccin ta rasa. Ganin kiran ya ci gaba da shigowa ta saka hannu ta kashe wayar, ta ajiye ta. Tunani ne barkatai suke mata kai kawo, a haka bacci barawo ya sace ta. Sai washe gari bayan ta buɗe wayar ta ga lambar da bambanci tsakanin waccan ta farko da ta daren jiya. Haka ta haɗa su ta saka a blacklist, ta goge daga call log ɗinta. Da rana tana shiga WhatsApp ta ga baƙuwar lamba ta buɗe, sako ne ta tara kama haka. Haba tauraruwar taurari, ke da kin san ke ce hasken zuciyata, amma kuma jiya kika kashe min waya? Ina yake son na tunkara na ji daɗi? Tamkar zuciyarta za ta fasa ƙirjinta ta fito haka ta ji. Bata matsaya ba da sako ba, ta yi blocking ɗin lambar ta goge account ɗin daga saman chat ɗinta. Tun daga wannan rana ko kiranta ake yi a waya sai gabanta ya faɗi. Sai dai idan ta duba ta ga akwai suna sannan ne hankalinta yake kwantawa. Abu ta ko koyaushe cikin kiranta da mata normal message yake. Hakan ya saka ta ɗuɗɗura masa zagi da daga abin nasa ba na ƙara ba ne, amma bai fasa ba. Yanzu ko ranar girkinta ne a ɗakin da take barin wayarta don gudun ɓacin rana, don ta san yadda zargi yake a aure, in akwai zargi to babu aure. Ranar wata Laraba tana zaune a falonta tana duba status na mutane. Nasir ya shigo da sallama ya zauna yana cewa, "Wannan ciki naki sai girma yake ƙara yi. Ko dai 'yan takwas za a haifa ne?" Ya faɗa cike da zolaya yana zaunawa kusa da ita. Khalifa ya hau cinyarsa ya zauna. Murmushi dai tana faɗin, "'Yan takwas kuma? To ni ko ya zan yi da 'yan takwas? Ɗaya ma da yaya?" Ta faɗa tana ‘yar dariya. Wayarsa ce ta yi ƙara, sai ya ɗaga yana waya, ita ma ganin yana waya sai ta ɗauki wayar tata, za ta kashe data. Sai kawai ta ga wata lamba ta turo mata hotuna da bidiyo masu yawa. Gabanta ne ya faɗi, don ita duk inda ta ga baƙuwar lamba yanzu an mata magana ko an kira ta sai gabanta ya faɗi. Sai dai idan ta ɗaga ta ji ba namijin da yake kiranta ba ne, sannan hankalinta yake kwantawa, ko in ta buɗe saƙon ta ga ba shi ba ne. Saƙon ta buɗe, nan take ta ga hotuna barkatai suna juyawa. Alamar za su buɗe. Kafin ka ce mai sai kawai ta fara ganin sun buɗe. Sannan ba hotunan komai ba ne illa hotuna marasa kyau, hotunan mutane tsirara. Wani kuma hoton namiji babu kaya. Ko tsayawa sanin sauran menene a bidiyon ba ta yi ba. Hannunta ya fara karkarwa. Tana cikin wannan yanayin ta ji Nasir ya ce, "Sadiya, ba nuye ki zan rubuta lamba." Yana faɗa mata haka sai ya ci gaba da wayar da yake yana faɗin, "A'a mutumina, ka san kai ma ba zan iya riƙewa ba. Sai dai kake karanto min gashi zan rubuta." Sadiya tun dai ambaci ta bashi waya gaba ɗaya ta ƙara rikicewa. Ba ma wannan ne damuwar ta ba. Kiɗimewar da ta yi ta marasa ina ne dannawa a goge abu. Tunda ita tunda take a duniya ba ta taɓa ganin wani ƙato babu kaya ba, in ba mijinta ba. Amma sai gashi yau ta gani. Har da wani hoton ma zunzurutun maran namiji ne aka ɗauka, wa iyazu billahi. Aliya. Da bakin ciki ta kwana, don bacci ma rabi da rabi ta yi. Duk da santa sanar da Umma abin da ya faru a wannan rana, amma hakan bai samu ba sakamakon Kasim da ya ƙi fita daga gidan. Hakan ya saka ta dangana tare da ƙudurta gobe za ta sanar da Umma wannan mummunan labari, domin ta san Umma ta dawo wa Jidda ba lallai ta sani ba, bare kuma ta san ma ina aikin nasa na son zuciya ya kwana. Ko da safe Kasim kaɗai ne ya karya, ita ta kasa cin komai don jikinta ya yi mugun sanyi. Ta fara zargin akwai wata maƙarƙashiya a ƙasa, da duk wani abu da suke shiryawa akan Jidda baya tasiri. Idan har bokanya an ce hannu aka saka mata, wannan bokan fa, ta yaya ma za a ce matar da take Maka za ta yi sati 3 ta dawo a sati 2, sannan bata tashi dawowa ba sai a ranar da za ta yi aikinta, kuma ma a lokacin da take tsaka da aikin don cika burinta? Wannan lamari ne mai girma. Sannan hakan ya fara saka mata kokonto akan aikin bokayen da suke zuwa wajensu. Da wannan tunane-tunane bata sanya komai a cikinta ba. Shi kuma Kasim ya ta lallaɓa ta, yana tambayar me take so ya siyo mata, amma ta ce ba ta sha'awar cin komai. Bayan ya fita kamar jira take yi ta ɗauko wayarta, don ta san lokacin ma Abba ya bar gida. Hakan ya saka ta doka wa Umma waya. Umma wacce ta yi ta kiran Aliya jiya, amma kiran baya shiga. Ta danganta haka da rashin network. Ganin kiranta tana sakin wani murmushi a fili ta ɗaga tana faɗin, "Aliya, ya Aliya ta sabuwar amaryar Ibrahim mai gumbar susa. Mu kuma mun yi hannun riga da talauci." Bata ƙara ba muryar Aliya ta katse ta da faɗin, "Umma, da kin tana da murna da farin cikin ki wataƙila nan gaba za su yi amfani idan an dace. Amma wallahi dai wannan karan ma ƙudurin mu bai cika ba. Ya samu tangarɗa." Ta faɗa da wata irin murya mai cike da tsantsan baƙin ciki da ɓacin rai. Hannu Umma ta saka ta bige wata roba da ke gabanta, kasantuwa tana zaune ne a baranda, sai da Aliya ta ji sautin buga robar ta ce, "Ban gane ba Aliya, me yake nufi? Ki mun bayani da yaran da kwakwalwata za ta yi saurin fahimta."
Idan ana batun cika buri, kwanya ta toshewa take yi in kasa samun inda za ta fahimci zaurance ko wasu ɓoyayyun kalamai. Kiman gwari-gwari. Umma da ta ji zuciyarta ta fara harzuka ta faɗa rai a ɓace, don har ta fara hango abin da za a faɗa mata. Domin an ce alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Sannan Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ko kaɗan bata ji wani nishaɗi ko alamar farin ciki a yanayin muryar Aliya ba. Aliya cike da ƙunar rai ta ce, "Umma, ba a dace ba dai kamar kullum." Wata ashariya mai maiko Umma ta mulmulo ta luƙa wa Aliya, tana kumfar baki ta ce, "Wani irin gidadanci ne wannan, Aliya? Me yasa kowane buri da muka ce sai an samu cikas da tangarɗa ne? Ina kike kallo kika je kika sake da wannan babbar damar? Shin baki sami Ibrahim a gidan ba ne? Ko kuma uban me kika tsaya baki aiwatar da aikin ba?" Umma ta faɗa, hatta saman kirjinta kana iya hango yana sama da ƙasa saboda yadda ta harzuka da tsananin ɓacin rai. Ji take tamkar ta janyo Aliya daga cikin wayar ta lakaɗa mata uban dukan da sai ta kwanta jinya a asibiti. Alhamdulillah, ta yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 40. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.